Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Babban ɗa a gurin jarumi Adam A. Zango, wato Haidar Zango, ya buƙaci mahaifiyarsa da ta dawo gidan mahaifinsa da zama a matsayin mata a karo na biyu. Fati Nijar ta yada zango a wani dokan daji a kan hanyarta na zuwa garin Kano daga ƙasarsu ta Nijar, inda matsuwa ta kama ta, ta kuma yi biyan buƙatar nata ta dawo ta ci gaba da tafiya. Nafisa Abdullahi da Naziru Sarkin Waƙa sun yi magana a karo na farko tun bayan ficewanta daga cikin shiri mai dogon zango wato Labarina. Dauda Adamu Kahutu Rarara ya soma sakin waƙoƙin da ya ce zai yi wa shugaban mulkin sojan Nijar. Mu'amala irin ta ɗa da mahaifi. Ɗa da mahaifi sai Allah. Babban ɗa a gurin jarumi Adam A. Zango, Haidar Zango, ya buƙaci mahaifiyarsa da ta dawo gidan mahaifinsa da zama a karo na biyu a matsayin mata, a ƙarƙashin wani chatin da suka yi a WhatsApp. Matan Zango ta farko, maman ɗansa Haidar, ta yi murmushi da ajiyar numfashi a lokacin da ɗan nata Haidar ya buƙaci ta dawo gidan mahaifinsa da zama a matsayin mata a karo na biyu. Amina Uba Hassan, tsohuwar matar fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango, wacce ta dawo harkar fim da ƙarfinta a matsayin babban jaruma a shekarar 2021. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa Amina Uba Hassan, wacce aka fi sani da Maman Haidar, ta fara zama jaruma a Kannywood a farkon shekarar 2000, kana ta auri Adam A. Zango a shekarar 2007. Bayan aurensu da Adam A. Zango, sun samu ƙaruwan ɗa namiji a shekarar 2008, wanda shi ne babban ɗan Adam A. Zango, wanda Zangon ya yi wa Ali Nuhu takwara, ake kiran shi da suna Haidar. Kana daga bisani kuma auren nasu ya samu tangarɗa bayan watanni 5 suka rabu. Jaruman ta yi shiru ba a ƙara jin ɗuriyarta ba, inda mujallar Weekend Magazine na kamfanin Daily Trust suka yi fira da ita bayan ta samu fitowa a cikin shirin fim ɗin Jaruma, inda ta amsa tambayoyi game da dawowanta masana'antar ta Kannywood. A cikin hiran an tambaye ta abin da ya ja ra'ayinta har ta shiga harkar fim, inda ta bayyana cewa asali ita fim ɗin Hausa ma baya burge ta, sai dai American film, kuma sannan tana da son rawa. Don har wata ƙungiyar rawa ta shiga, inda daga bisani wata rana aka zo ana ɗaukar fim ɗin 'yan Kaduna kusa da su a Abuja, inda ta je kallo, wanda a nan ne ta soma magana da ɗaya daga cikin jaruman da ke cikin fim ɗin mai suna Eyinna. Bayan nan abokanta suka ba ta shawara da ta fara fim tunda tana jin Turanci, za ma ta iya fitowa a fim ɗin Nollywood da kuma Kannywood, wanda wannan ne ya kwaɗaita mata dalilin shiga harkar fim. Sai dai da aka tambaye ta har yanzu tana sha'awan komawa Nollywood ɗin ne, wato fina-finan kudu, ta bayyana cewa tsohon mijinta jarumi Adam A. Zango ya taɓa ba ta shawaran hakan. Amma sai dai ta ce akwai rawan da ba za ta iya takawa ba a cikin fina-finansu, inda ta bayyana cewa tana da ɗa, sannan kuma addininta da al'adanta ba su amince da hakan ba. Amina Uba Hassan, Maman Haidar, ta kuma ƙara da cewa amma ba ta san me gobe za ta haifar ba. Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Babban ɗa a gurin jarumi Adam A. Zango, wato Haidar Zango, ya buƙaci mahaifiyarsa da ta dawo gidan mahaifinsa da zama a matsayin mata a karo na biyu. Fati Nijar ta yada zango a wani dokan daji a kan hanyarta na zuwa garin Kano daga ƙasarsu ta Nijar, inda matsuwa ta kama ta, ta kuma yi biyan buƙatar nata ta dawo ta ci gaba da tafiya.
Nafisa Abdullahi da Naziru Sarkin Waƙa sun yi magana a karo na farko tun bayan ficewanta daga cikin shiri mai dogon zango wato Labarina. Dauda Adamu Kahutu Rarara ya soma sakin waƙoƙin da ya ce zai yi wa shugaban mulkin sojan Nijar. Mu'amala irin ta ɗa da mahaifi. Ɗa da mahaifi sai Allah. Babban ɗa a gurin jarumi Adam A. Zango, Haidar Zango, ya buƙaci mahaifiyarsa da ta dawo gidan mahaifinsa da zama a karo na biyu a matsayin mata, a ƙarƙashin wani chatin da suka yi a WhatsApp. Matan Zango ta farko, maman ɗansa Haidar, ta yi murmushi da ajiyar numfashi a lokacin da ɗan nata Haidar ya buƙaci ta dawo gidan mahaifinsa da zama a matsayin mata a karo na biyu. Amina Uba Hassan, tsohuwar matar fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango, wacce ta dawo harkar fim da ƙarfinta a matsayin babban jaruma a shekarar 2021. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa Amina Uba Hassan, wacce aka fi sani da Maman Haidar, ta fara zama jaruma a Kannywood a farkon shekarar 2000, kana ta auri Adam A. Zango a shekarar 2007. Bayan aurensu da Adam A. Zango, sun samu ƙaruwan ɗa namiji a shekarar 2008, wanda shi ne babban ɗan Adam A. Zango, wanda Zangon ya yi wa Ali Nuhu takwara ake kiran shi da suna Haidar. Kana daga bisani kuma auren nasu ya samu tangarɗa bayan watanni 5 suka rabu. Jaruman ta yi shiru ba a ƙara jin ɗuriyarta ba, inda mujallar Weekend Magazine na kamfanin Daily Trust suka yi fira da ita bayan ta samu fitowa a cikin shirin fim ɗin Jaruma, inda ta amsa tambayoyi game da dawowanta masana'antar ta Kannywood. A cikin hiran an tambaye ta abin da ya ja ra'ayinta har ta shiga harkar fim, inda ta bayyana cewa asali ita fim ɗin Hausa ma baya burge ta sai dai American film, kuma sannan tana da son rawa. Don har wata ƙungiyar rawa ta shiga, inda daga bisani wata rana aka zo ana ɗaukar fim ɗin 'yan Kaduna kusa da su a Abuja, inda ta je kallo, wanda a nan ne ta soma magana da ɗaya daga cikin jaruman da ke cikin fim ɗin mai suna Eyinna. Bayan nan abokanta suka ba ta shawara da ta fara fim tunda tana jin Turanci za ma ta iya fitowa a fim ɗin Nollywood da kuma Kannywood, wanda wannan ne ya kwaɗaita mata dalilin shiga harkar fim. Sai dai da aka tambaye ta har yanzu tana sha'awan komawa Nollywood ɗin ne, wato fina-finan kudu, ta bayyana cewa tsohon mijinta jarumi Adam A. Zango ya taɓa ba ta shawarar hakan. Amma sai dai ta ce akwai rawan da ba za ta iya takawa ba a cikin fina-finansu, inda ta bayyana cewa tana da ɗa sannan kuma addininta da al'adanta ba su amince da hakan ba. Amina Uba Hassan Maman Haidar ta kuma ƙara da cewa amma ba ta san me gobe za ta haifar ba.